Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a channel ɗin Jabeery TV. Idan a Facebook kake kallon mu, yana da kyau ka danna mana alama ta follow, sannan kai like na bidiyon, sannan kuma ka share ɗinsa zuwa ga sauran mutane. Amma kuma idan a YouTube kake kallon mu, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sannan kai share na bidiyon duka dai domin sauran yan uwa su masu amfana. A duka wani wanda ya ga sunan bidiyon, na san ya fuskanci me ake so a sa gaba. To amma kafin mu fara bidiyon, zan tallata muku kamfanin da ya ɗauki nauyin wannan bidiyo din kafin mu kawo muku shi. A kamfanin da ya ɗauki nauyin wannan bidiyon, wani kamfani ne da suke wato ainihin aikin da ya shafi wato ainihin graphic design, wanda misali idan kana buƙata a haɗa ma wata banner ta shafi siyasa ko kuma wato a banner ta siyasa ko kuma ta advertising haka. Misali idan kana da kamfani, yanzu zamani ya canza, za ku ga abubuwa da yawa a online ake yin tallan su. To ta fuskar yin graphic design, za ka ga dole sai ka bada mai graphic design ya haɗa ma banner mai kyau, wanda misali za ka iya zuwa gaban shagon ka sata ko kuma dai wani abu makamancin haka. Don haka yanzu za ka iya zuwa wannan kamfanin su haɗa ma design ko ma wani irin ne kake buƙata. Wannan kala ne, kaloli ne na design da suke haɗawa, wanda misali idan kana buƙata za a iya haɗa ma ko ma wani iri ne idan har kana buƙata a haɗa ma. Daga ciki ya shafi wato ainihin wato ɓangaren da ta shafi kamfanonuwa ne, a'a siyasa ne ko mene ne. Misali idan kana so a ma katin ɗaurin aure ko kuma wani a makamancin haka, za ka iya zuwa ka same su. Wannan ita ce namba da za ka yi contact ɗinsu, za su iya haɗa ma kowane irin kalar design kake buƙata kuma su tura ma shi a duk inda kake a faɗin Najeriya. Da haka za ku samu link ɗinsa, ko in ce zan samu, za ku ga namba ta bayyana kai tsaye, sai kai magana a nambar a WhatsApp, sai kai masa bayanin irin abin da kake buƙata. Ok, to kai tsaye mu faɗa zuwa cikin bidiyon namu. A kamar yadda kuka sani, akwai wato ainihin muna amfani da SIM da ya shafi na kira kenan da kuma account na banki. To akwai mutanen da za ka ga suna amfani da banki, sai dai kuma ba su san wato ya za a yi su sami nambobi da suka shafi wannan bankin nasu ba. Misali yadda za ka yi checking balance ko kuma za ka yi transfer ko kuma wani makamancin haka. To shi wannan application din zai baka dama ka samu dukkanin wasu code na bankunan Najeriya, dukkanin su gaba ɗaya. Tun anan idan muka bude a farkon wato ainihin application din, za ku ga ya bamu ɓangare ne guda biyu: akwai network USSD code, sannan kuma akwai bank USSD code. Yanzu misali za mu fara da wato ainihin network USSD code. Idan muka shiga, ga masu amfani da line MTN, za ka ga akwai wanda bai sanya za a iya canza tsarin da yake ba. Misali idan tsari yana baka matsala, idan kana so ka canza shi misali, kuma za ka ga mutane bai san ya za a yi su canza wannan layin ba, ko in ce wannan tsarin ba. To don haka wannan yana daga cikin lambobin da za ka iya amfani da su. Akwai masu amfani da MTN Plus da kuma wato ainihin B Plus, sannan kuma akwai Sport Special ne, ko kuma dai akwai tsarika dai da yawa. To don haka za ka iya amfani da wannan *406# din domin ka canza tsarin ka. Dukkanin su ne ga sanan, tsarika ne da yawa, sai ka sauke application din za ka samu damar bincika su gaba ɗaya ka ga amfanin su. Sannan idan muka koma ɓangaren Glo, shi ma za ku ga akwai tsarikan su, akwai checking credit, akwai borrow airtime, ga nan dai link your NIN, ga nan dukkanin su code code ga nan masu matuƙar muhimmanci, za ka same su a cikin wannan wato ainihin application din. Sannan idan muka koma ɓangaren 9 Mobile, su ma za ka ga yadda ake linking din NIN din su da kuma yadda ake aran kuɗi da kuma yadda ake canza tsari da dai makamantansu. Sannan a ɓangaren Airtel su ma ga sunan, dukkanin su tsarika ne masu matuƙar muhimmanci. Idan muka kuma ɓangaren banki, su ma za ku ga gasu nan, dukkanin wasu bankuna da ake iya amfani da su a Najeriya, za ku ga gasu nan a daidai nan wajen. Kowanne akwai bankunan su, akwai code ɗin da suke amfani da su a wajen yin transfer ko kuma dai checking balance ko kuma wani makamancin haka. Da haka kawai ka sauke wannan application din, zai baka dama ka wato ainihin samun dukkanin wasu code da zaka iya amfani da su a ɓangaren layinka na kira ko kuma account ɗinka na banki. Na tabbata wannan application ɗin zai matuƙar ƙayatar da ku ta fuskar amfani da shi. Da haka za ku samu link da zai kai ka zuwa YouTube ɗinmu. A can za ka samu link ɗin da za ka sauke wannan application ɗin. Da haka mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Kada ka manta kai liking kai nan, sannan kai sharing. Idan a YouTube kake kallon mu, kai danna alama ta subscribe. Idan a Facebook ne, kada ka manta ka danna alama ta follow, sannan kai share na wato wani bidiyon. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba a cikin channel ɗin Jabeery TV, a Facebook kuma a cikin shafinmu na Dr. Jabir Umar Adam. Na gode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.